Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. A yau kuma insha Allah a cikin wannan shiri namu za mu kawo muku bayani ne akan amfanin gurji a jikin ɗan adam. Gurji duk da yake dai mutane suna yin kuskure na yin shi kallon tamkar ganye. Shi gurji wani kayan marmari ne wanda yake daga ajin ko dangin kankana da kuma kuɓewa. Shi wannan kayan marmari wato gurji ya ƙunshi ruwa da yawa a cikinsa, sai dai kuma calories kaɗan ne ya ƙunsa da kuma wani nau'in abinci wanda ake kira fiber, amma wannan tana iya narkewa. Bayan nan kuma akwai sinadarin manganese da kuma vitamin B da vitamin C da kuma vitamin K da kuma potassium da copper. Gurji yana taimaka ma jiki ya kasance bai cikin halin rashin nau'in abinci masu nagarta. Waɗannan su ne dalilai da suka kamata mutum ainihin ya riƙa shan gurji, domin kuwa yana kare ƙwaƙwalwa ta bugu da kuma ainihin kare ƙwaƙwalwa daga samun matsala. Sannan kuma gurji ya ƙunshi wani sinadari da ake kiransa anti-inflammatory da kuma wani sinadari da ake kiran shi flavonol ko kuma quercetin, wanda yake taka muhimmiyar rawa wajen amfanin ƙwaƙwalwa. Shi ma yana taimakawa ne wajen hana samun matsala ga hankali da kuma wasu al'amura, wato da wasu kuma al'amuran da suke dangantaka da koma bayan aikin ƙwaƙwalwa. Tabbatar da ba shiga wani hali, wato tabbatar da ba a shiga wani hali na matsuwa ba dangane da ruwa a jikin gurji ya ƙunshi kashi aƙalla 99 na ruwa. Wannan kuma shine yake taimakawa wajen yadda jikin mutum bai shiga cikin halin rashin ruwa ba. Wato dai a taƙaice gurji yana ƙara ruwan jiki, saboda shi ruwa yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam, musamman ma daidaita yanayin da jiki zai kasance da kuma yadda shi al'amarin narkar da abinci yake shiga ciki. Gurji dai yana daga cikin abinci masu matuƙar taimakawa mutane wajen samun nau'in sinadarin fiber da kullum, wanda kuma yake kusan gram 50 ne zuwa 100 da ake amfani da su. Bugu da ƙari kuma shi bayan gurji yana taimakawa wajen fitsarin mutum, saboda kuwa ya ƙunshi wani sinadarin fiber, rage yiwuwar kamuwa da cutar kansa ko kuma ciwon daji. Gurji ko kuma mu ce wato gurji ya ƙunshi sinadarin phytonutrient, wanda kuma ake kira wato da cucurbitacin, wanda shi kuma yana da wani sinadarin wanda yake maganin cutar gyambon ciki. Hakan nan ma gurji ya ƙunshi polyphenol wanda ake kira lignans, wanda kuma shi yana taimakawa wajen rage yiwuwar kamuwa da kansar mahaifa, ovarian, breast da kuma prostate. Yana rage sukarin da yake cikin jini, duk da yake dai ba wani mai yawa ba ne yake ragewar, kuma an alaƙanta shi ne wato an alaƙanta shi da cewa sukarin da yake ragewa a jikin jiki bai kai ya kawo ba. To amma wani bincike da aka ainihin gabatar da shi ya nuna cewa shi gurji yana ragewa da kuma lura da yadda mizanin da kuma gwajin sukari yake a jikin mutum. Akwai wani nazari da aka yi wanda ya nuna cewar shi gurji yana iya rage shiga cikin wani hali na gajiya wanda ake kira oxidative stress, ODS.
Oxidative stress, har ma da hana matsalar shiga cutar wato sukari. Sinadarin abinci na vitamin B1, vitamin B5 da vitamin B7 waɗanda shi gurji ya ƙunsa suna taimakawa wajen samun sauƙi dangane da cutar damuwa. Bugu da ƙari har ma da matsalar da akan shiga dangane da ita cutar damuwar. Gurji yana taimakawa wajen rage nauyi kada ya wuce mizanin da ake buƙatar shi, yadda gurji bai ƙunshi kalori ba mai yawa ba, amma kuma yana taimakawa wajen rage nauyi ko kuma ƙiba. Shi kuma nau'in abinci wanda yake narkewa a cikin gurji, shi abin yana narkewa ne ya kuma kasance a cikin maƙogwaro, yana kuma taimakawa ne wajen sa yadda abinci yake narkewa. Wannan kuma yana taimakawa wajen yin duk abin da ya dace. Wannan ya nuna cewa, wato wannan ya nuna kenan idan dai mutum yana cin gurji ba za a tsammaci ƙaruwar nauyi ba ko kuma ƙiba a tare da shi. Ana cin gurji hakan nan ko kuma a sa shi a cikin salad saboda wani abinci ne wanda yake da armashi, sannan kuma mutum yakan iya cin sa da ƙuli-ƙuli. Baya ga muhimmancin da yake da shi, da yake tattare da shi da kuma lafiyar jiki, har ila yau shi gurji yana taimakawa wajen fuska da kuma fatar jiki, saboda yana ƙunshe da sinadarin vitamin C ko kuma ascorbic acid da kuma quercetic acid wanda yake taimakawa wajen gyara fatar jikin ɗan adam. To masu sauraro, a taƙaice wannan shine bayani dangane da fa'idar gurji a jikin ɗan adam. Da fatan za a rinƙa ainihin sauraro kuma ana jarrabawa, kamar yadda kuma ya gabata a cikin shirye-shiryenmu da suka gabata da kwanaki cewa abincinka maganinka, domin Hausa suna cewa da magani a gonar yaro amma bai sani ba. To Allah ya datar da mu, Allah kuma ya samu gama lafiya. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba daga wannan tasha tamu mai albarka.